Ake bari don kai na yin mamman. Ba don Allah ba ɗan dambo ko don ƙarfinka, amma Katsinawa sun gane, domin sun san ka. Wannan ne ya ƙarfafa mai ƙarfi ɗan dambo. Ta, ta, ta.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na Mu Fafata. Kamar yadda muka sani, shirin Mu Fafata shiri ne wanda yakan gayyato baki akalla biyu zuwa sama domin su fafata akan wani batu na musamman, wanda ni Nasir A. Hassan Matawalle nake gabatarwa a gidan wannan talabijin namu na Equity kamar kowane mako, ko in ce kamar kullum. Mun gayyato baki guda biyu waɗanda yau za mu fafata tare da su akan batu mai taken: shin da uwa da uba, wa ya fi tausayin 'ya'ya? Ina tare da Malam Bashar Aliyu. Malam Bashar, barka da shigowa wannan zaure namu na Mu Fafata.
Barka da shigowa.
Sannan kuma ina tare da, a gefe na na hagu, ina tare da Malama Safina Tukur. Malama Safina, barka da shigowa wannan zaure na Mu Fafata. Kar ku manta, za mu tattauna ne akan batu mai taken da uwa da uba, wa ya fi tausayin 'ya'ya? A inda za mu miƙa ragama na kariya ga uba, wato na cewa uba ya fi tausayi ga Malam Bashar, inda Safina Tukur ita kuma za ta ce mana a'a, uwa ta fi tausayin 'ya'ya. Don haka masu kallo, ku ne alƙalan namu. Yanzu sai ku biyo mu domin yadda ganin shirin zai kaya. Malam Bashar, zan fara gare ka. Menene dalilinka na cewa ainihin uba ya fi tausayin 'ya'ya bisa ga uwa?
Assalamu alaikum jama'a. Kamar yadda malam yake ce za a fafata dangane da uwa da uba, uba ya fi tausayin 'ya'ya. Ai wannan a zahiri yake. Saboda idan muka duba da uwa da uba, dukkansu hannun waye suke? Hannun Allah suke, amma shi uba shi yake ɗauke da nauyin 'ya'yan shi da kuma ita uwar gaba ɗaya. Saboda haka idan har tausayi ne, shi ya kamata a ce ya fi tausayinsu, saboda idan har bai ji tausayinsu ba, to gaba ɗayansu sun samu matsala gaba ɗayansu. Saboda haka shi ya sa muke ganin cewa lallai lallai idan muka yi nazari za mu gano cewa uba ya fi tausaya ma 'ya'ya, saboda ko uwa ta ce tana tausayin 'ya'ya, a wannan da baki ne a zahirin gaskiya. Saboda waɗannan dalilai idan aka duba su za a gano cewa uba shi yake tafiyar da gidan shi, shi yake ciyar da 'ya'ya, shi yake ciyar da uwar gaba ɗaya, gefen sutura, gefen wani abinci, kai da duk wani abu da suka buƙata.
Malam Bashar, kana ganin ciyarwar da uba yake yi yana cikin tausayin ne?
Ciyarwar da uba yake yi tana cikin tausayi, don idan ba a samu ciyarwa ba, maganar tagayyara ga 'ya'ya ta zo. Saboda me? Saboda idan muka duba, duk yadda kace kana tausayin mutum, idan baka bashi ci, ka bashi sha ba, ai wannan tausayin gaskiya ya samu naƙasu. Saboda idan muka ƙara duba muka kwantar da hankalinmu, uba shi yake fita a rana ya je ya nemo, ko da daɗi ko babu daɗi. Wani lokacin ma in ka kula su matan, idan mutum ya je ya yi fafutuka ya nemo ya yi waye waye, duk dai su ba su sani ba, suna nan gida a aje inda aka aje su. Ya je ya dawo, a ƙarshen ta ma sai ka zo da abu ka je ka ajiye shi, ko wani wanci ga abin da na samu, ƙarshen ta sai ta rena. To in babu tausayi, tausayi, in tausayin uba bai rinjaye na uwa ba, ke na je na yi wahala na dawo na kawo miki, baki san yadda aka yi ba, kina zaune da ke da 'ya'yanki, kuma ki kawo min magana cewa kila ke abin nan bai ma yi miki ba.
Wato na fahimce ka, tausayin da ke ga uba, kamar da kake ƙoƙarin ka bayyana wa masu kallo, tausayin da ke ga uba shi yasa yake fita komi daɗi komi rashi ya je ya nemo, saboda tausayin da yake da. Malama Safina, me za ki ce? Kin ji abin da Malam Bashar ya ce.
To jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Gaskiya ina ja game ga abin da Malam Bashar ya ce.
Me dalili?
Saboda ita uwa ta daban ce. Ita uwa da farko dai akwai matakai da yawa wanda take ɗauka game ga yaranta. To mataki na farko shine tun lokacin da dai ta samu cikin yaro har lokacin da ta haife shi. Tun a ciki ma tana tausayin yaronta. Saboda duk wani abu wanda za ta ci ya kawo mata matsala, Takan yi ƙoƙari ta kiyaye, kuma idan ta je asibiti aka faɗa mata, za ta yi ƙoƙari ta kiyaye, ba za ta ci ba. To sai kuma mataki na biyu, lokacin da uwa ta haihu, akwai tausayi kuma da soyayya tun ga wurin shayarwa. Sannan tun ma nan wurin shayarwa ɗin za a samu shaƙuwa da soyayya tsakanin uwa da ɗa. Shi wannan ma abu ne na daban, saboda ba a ma haɗa shi yaron ma, ba a ma haɗa soyayyar yaron da uwar da uban. Shi yaron karan kanshi ma ya fi son mahaifiyar shi tun ga wurin shayarwa ɗin. Sannan mataki na biyu, yaro lokacin da ma ya fara, kowa ma yana tausayi, uwan ma ta fi tausayi, saboda yaro lokacin da ya kai mataki na biyu, daga ya fara rarrafe, to lokacin zai fara ɓata jikin shi, datti da dai sauransu. To shi uba ko da ma yana zanne, daga yaro ya zo taɓa shi zai ce, "Ina wance, ina wance, ki zo ki kama shi mana, ki zo ki kama shi, wai ina wance?" To duk halin da kike ciki za ki sheƙo ki je ki kama yaron ki, kuma kowane irin wanka kin ka yi za ki ɗauki yaron ki sa shi a cikin jikinki. To ka ga nan ma ba a ma haɗa tausayin su guda. Sannan ma za ka ga uba yana zaune, yaron shi yana kuka, ba zai iya kama yaron ba. Ita uwa idan tana wurin wanka ko tana kicin tana aiki da dai sauransu, haka tana jin kukan shi, za ta iya barin ko menene ma ta sheƙo ta kama yaron, kuma yana zaune tana kallon
shi. To shi uba kina ganin da yaro yana kuka don bai kama shi ba, kina ganin bai da tausayi gare shi kenan?
Wannan kan gaskiya rashin tausayi ne.
To Malam Bashar, me zaka ce?
To gaskiya ta kawo wasu ruɗani da za ta ruɗar da mutane ga nau fahimta. Saboda idan ta ce wai lalle lalle shi uba idan ya ga yaro na kuka, ko kuma a ce tun fara haihuwa, tun samuwan cikin shi za ta ɗauki laulayi da sauransu. Duk kowanne irin yanayi ta shiga, shi ma uban yana ciki. Yana cikin nata kuma yana cikin ma wanda ba nata ba.
To, kamar ƙaƙa?
Abin da ya sa ya shigo cikin nata, idan wata shiga laulayin nan za ka samu cewa lallai shi ma uban yana cikin laulayi. Don idan muka duba za mu samu cewa idan ta shiga wannan laulayi, kai ne kaza take so. Wata ma za ta ce a rani ma wata in ta yi wasa, in ka yi wasa za ta ce ka je ka samu mata gwaiba ko abin da ba a samu a wannan lokaci.
A wannan lokacin.
Saboda kwaɗayi da sauransu. Kaga wannan shi ma ya shiga cikin laulayin shi uban. Sannan kuma dukan yanayin da ta shiga ta samu kanta na matsalar yaron, idan aka duba yana da nashi rawar da yake takawa dangane da wannan abin. In aka ce kukan yaro, kukan yaro na uwa mace ne, an san cewa kukan yaro na uwa mace ne. Amma ita kukan uwa mace, ita ko na uban ne. To idan ita uwa mace ta yi kuka, ai ba zancen ta kama yaro ba ne ba, saboda cinta da shanta yana hannun shi. Saboda haka dole ne ta tsaya ta kula mai da dukiyar shi da yaron shi, saboda wannan dama ba tashi bace ba ta tsayawa wai ya kula da yaro. A'a, wannan wanda abu na wanda ya shahe ta, an san cewa wannan abu ne wanda ya shahe ta. Sannan kuma wai maganar ta shiga wanka, yaro a ce wai yana kuka uba bai kama shi ba, a wannan zance ne kike yi kawai a ce wai uba bai kama yaro.
Ana fa tausaya, to ai shi ma rashin tausayi ne, saboda yaro ma duk wanda ya tausaya masa ma Allah zai tausaya To kaga me yasa tunda ma shi adda abin shi.
masa. Wannan ai duke.
Yanzu Malam Bashar yana ƙoƙari ya nuna mana cewa in yaro na kuka, ba aikin uba ba ne.
saurara ki jiya. in uwar shi
Haƙƙin kowa ne ya kama shi.
Haƙƙin kowa ne ya kama shi. Kina magana kika ce ke ba a yi
kwata-kwata. To amma me yasa so tari maza da yawa ba su haka nan cikin ɗari?
A'a, a'a. Maza, saurara fa. Maza abin da ake so fa, maza a iya ganewa cewa lalle lalle fa idan don wanka ne ko dan wani abu da zaki je ki yo cikin lokaci dan kalilan ki je ki dawo, ba za a ce wai shi uba, to ai ya san wannan dan nashi ne, idan bai son shi ya za a yi ya je ya yo fafutuka a rana ya faɗi ya tashi ya je ya nemo To idan har soyayya ta kai shi ya samu wannan, dakata mallam.
Yana zuwa, Malam Bashar.
Idan har soyayya
Ba ta yi magana, ba ta yi magana, yi magana. Ba ta lokaci ta yi magana.
Mallam da ka bari na magana.
A'a, ba ta lokaci ta yi
To na ba ta
magana. Dakata Malam Bashar, ni dai a sani na yaro tsakanin ku biyu ɗa na kowa ne.
Gaskiya ne.
Fi sabilillahi.
Gaskiya ne.
To shin ka yarda maza suna da wannan hali ko ba su da wannan hali?
Ma hali, maza suna da hali.
Ba zai yadda ba.
Saurara ki ji.
Ba zai yadda ba.
Maza suna da hali. Amma ba wai halin da kika ce aƙalla ki ce wai za ki ɗan je ki ɗan juya tukunya ko ki ɗan yi wanka a ce wai ba zan riƙa yaro ba, gaskiya zan riƙa yaro. Ni shine kawai ban yarda da shi ba ki ce wai.
Kai za ka iya, amma ba lalle na kowa ya kasance yaronka ba.
A'a. Kowa yana son ɗan shi.
Malama, ko shi yana ganin ya dai faɗi ne kila don ya kare kai shi na yawa ko shi ba zai iya ba.
A'a, kowa yana son ɗan shi, malama.
Yanzu misali, dakata kai Malam Bashar. Yanzu misali irin hidimar da uwa take yi da yaro, fi sabilillahi maza ba sa yi. Saboda namiji bakin ya tashi Idan ya je biɗa, an san kuma kuna iya ƙoƙarin ku, amma idan ka je biɗa wani ma baya dawowa sai dai ya aiko da saƙo. Wani idan ya koma gida sai dai idan bacci ya kai shi. To ke kuma kina nan ke ce tarbiyyar yaro. Da ma yaro ya lalace za ka dinga yi mata faɗa ka ce laifinta ne, laifinta ne. To kaga kenan ta fi ka ragama da cikin gida, saboda kai idan ka fita baka san abin da ake yi ba. To kaga ko tarbiyya ga uwa abu ne muhimmi, ko tarbiyya ga uwa har dai musamman wannan lokaci.
To.
Ko da zamanin da ya muka ƙara tarbiyya.
Bari yayi magana.
To, saurara Saurara ki ji.
ki ji. Malam Bashar.
Kika ce tarbiyya idan na fita cikin gida na je wai in je kila na je neman Ba lalle in dawo da wuri.
Ba lalle na ka dawo da wuri ba. Eh. Gaskiya.
Ai idan ma na fita waje wai na barki cikin gida baki tarbiyyar yara ba, ai abin ma ya ba lalace kenan. An yi ba uwa ba to dakata ki ji. Amma ke kuma wa yake tarbiyyantar ki? In kika baro daga gidanku na aure kika zo, wa yake tarbiyyantar ki? Ni nake tarbiyyantar ki, ni nake nuna miki ga yanda nake so da iyalina, ke kuma ki ƙara da naki. Amma ba wai ke kike yi gaba ɗaya ba. Saboda me? Saboda na hi ki sani ne, don kika ce idan yaro ya lallace
za ku liƙe
zan cewa lallai mahaifiyarsa ce ta lalata shi.
To kenan ta
To ashe a'a, ba ta fi ni sani ba ne ba. Tun da har na ce yaro ya lalace, ba ta fi ni sani ba ne ba. So nake yi in gyara ta, ta gyara shi. Waye uban gyaran? Ni ne dai.
Kai ne jagora.
Saboda haka Shi namiji zaki ne. Ba wai magana a ce wai uwa ta fi son ɗa, ba haka nan ba ne ba. Gehen tarbiyyantar da ‘ya'ya dai ana samun wannan ɗan bambanci, amma ba wai hin soyayya ba ne ba. Za ta iya fin nunawa saboda zaman su tare, amma so a zuciyarki ya za a yi ku ce wai ku mata kuna ta danganta ɗa namiji bai son uba, namiji bai son ‘ya'ya sosai kamar yadda uwa take son shi, ba haka nan ba ne ba wannan.
To shi wannan dai ko ga zahirin gaskiya ma a duniya ga baki ɗaya wannan abu bayyane yake. Saboda idan ka duba ko a mawaƙan mutum waɗanda suka shuɗe har na yanzu, akwai da dama waɗanda suka wa uwa waƙa. Ban taɓa jin wanda ya wa uba waƙa ba, Malam Bashar. Sannan idan ka duba, idan aka ɗauko tarihi, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ummati, ummati, ummati har sau uku, amma ya ce abbati sau ɗaya. Don haka ka yadda akwai kamar ma a ce zuciyoyi guda, ko kuma in ce gangar jiki guda ce.
Wannan magana Wannan magana taki magana ce ta gaskiya.
Ka yadda?
Amma abin da nika son ki gane, abin da nika son ki gane shi a zahirin gaskiya akwai ma iyayen da a zahiri su iyayen mazan su za su nuna ma 'ya'yansu soyayya ta gaskiya. Saboda idan har aka samu rashin so ga ɗa namiji, to ita mace ƙarshen ta ma ba za ta iya control ɗin yaran da ta haifa ba kenan. Saboda me? Saboda idan dai har aka samu rashin soyayya ga uba, to ita ma uwa ko ta yi soyayya sai ta an samu Rauni gare ta.
To dakata Malam Bashar. Batun tausayi ake yi.
Yanzu shi na nake so in ce, yanzu ku ɗauko mana tausayi, tausayi. Yanzu wane hujja za ki sa ki ɗauko mana, Malama Safina? Wace hujja za ki so, wane irin tausayi ne? Wace hujja za ki kawo mana mai nuna cewa ainihin uwa ta hi tausayi? Kawo mana wani sai mu ji, shi ko Malam Masana ba zai rasa inkari ba.
Alhaƙiƙanin gaskiya Malam Nasir, ni dai ina da yaƙini. Saboda abu na farko shine zaka duba tun daga yarinya mace ce ko kuma namiji. Lokacin da yarinya ko namiji ko mace ce idan ta faɗa wani yanayi, Allah shi kiyaye. Shi uba abu ƙalilan yana iya cewa zai iya barin ki. Zai iya barin ki. Kullum haka yake cewa idan kika faɗa wani yanayi. Amma ita uwa, saboda kina nan cikin zuciyarta, duk halin da kinka shiga tana nan tare da ke. So tari ma a nan Najeriya mutanen mu da yawa ma aure yakan mutu akan yarki. Uba ya ce ta shiga wani yanayi, to zai iya rabuwa da ita, ke ko ki dage cewa lallai idan bai yi hankuri ba to fa za ki bi ta. So da yawa an sha yin haka nan. To ka gani shi uba duk halin da ɗan shi ya shiga, ko mace ko namiji, yana iya juya mishi baya ya ce ya bar shi. Amma uwa duk rintsi duk wahala, ko da ta ce ta barki, wannan abu yana nan cikin ranta, kuma a jikinta zai fita ko kuma a fuskarta. Saboda kullum za a riƙa tambaya, wai me yake damun wance? Ai saboda yarinyar ta kaza ce. Amma shi fa uba ko ga jikin shi yana iya yafe ki, amma ke ko da su 10 ke gare ki, saboda ita uwa special in wance, uwa ta daban ce. Ko ku nawa gare ku, kowanne da nashi hurumi, kuma kowanne da nashi gurbi, kowanne tana so. Amma gaskiya su uba ba sa da wannan tausayi. Saboda ma yanzu ka duba ka gani, namiji ma idan ya lalace shina shaye-shaye shina yi, zai a bayyane zai to ke ina wance, Kar ki sake bashi abinci na saboda yayi kaza, yayi kaza, saboda an zo an ce min kaza. Sai ta ce, "Haba wane, yaya zan sai dai in ba ni na tuƙa shi ba, yaya zan tuƙa abu sannan ka ce ba za a ba wani ba?" To ka ko shi babu tausayi, saboda Allah ta kowane hali yana iya jarabtar bawansa, yana iya jarabtar ka ta makwabci ko wani abu.
To malama, mun gode. Ina zuwa, Malam Bashir. Jama'a, kar ku manta, wannan shirin yana zo muku ne a gidan talabijin namu na Equity. A yau inda muke fafatawa a kan batu mai taken da uwa da uba wa ya fi tausayin 'ya'ya. Kafin mu ci gaba da shirin, za mu je hutun rabin lokaci.
Fallomi.
Mai daga magajin Mamman. Sani Ado magajin Mamman. Sani Ado mai ban.
Muhammadu gyara ƙasar ku Sani Audi.
Mai daga magajin Mamman. Sani Ado mai ban.
Sani raga raga jaguga. Sani raga raga jaguga ko ha.
Sako na Buba Turaki.
Sani raga raga jaguga ko ha.
Nasara ta Sarkin Daura. Zaki na Buba Turaki.
Muhammadu ba wasa wasa ni Audi.
Mai daga magajin Mamman. Sani Ado mai ban.
Mamman bai ƙi zama cikin daji ba, bai ƙi zama a kan hanya ba, bai ƙi zama cikin birni ba, bai ƙi zama cikin ƙauye ba. Sani na aikin shi.
Mai daga.
Shi ne kula da gwamnati, ita ya tsare.
Sani Ado mai
Bai karɓar cin hanci.
Muhammadu ama inda yana aikin shi.
Mai daga magajin.
Shi yasa gwamnati ke murna.
Sani Ado mai ban tsoro.
Kai yan birni ga baƙo nan Sani ne, har yaran Sani ba fa irin wa'ancan ne ba.
Wani ke kanku da wasa.
Magajin Mamman. Sani Ado.
Bai zuwa ganawa, shi bai zuwa ganawa.
Kai yan birni ga baƙo nan Sani ne da yan yara ne, ba fa irin wa'ancan ne ba.
Mai daga magajin Mamman.
Haka ne ba mamaki ba a cikin Huntuwa. Bai zuwa ganawa.
A'a, ba fa irin wa'ancan ne ba, bai saba da cin hanci ba.
To ganawa mi, kai ka ba shi aiki. Ya ƙi zuwa ganawa.
Muhammadu bai saba da cin hanci ba.
Mai daga magajin Mamman. Sani Ado mai ban.
Sani raga raga jagu.
Ya Kano suna cewa sabo da kaza sabon banza. Domin bai hana yankan ta.
Malam Garba Abubakar na Audu.
Malam Garba Abubakar na Audu.
Malam Garba Abubakar na Audu.
Malam Garba Abubakar.
Sarkin malamai kenan na Huntuwa.
Garba Habu ina Haru.
Jama'a, barkanmu da sake dawowa hutun rabin lokaci. Kar ku manta, kafin mu je hutun rabin lokaci, kun ji yadda ake fafatawa akan batu mai taken shin da uwa da uba wa ya fi tausayin 'ya'ya? Kun dai ji yadda bakin namu suke fafatawa, kowa yake baje kolin hujjojinsa. Malam Bashir, kafin mu je hutun rabin lokaci, ka ɗauko caji na cewa wani abu. Me kake son ka ce?
Mallam, abubuwa sun yi min yawa na cewa, saboda shi uba dai in an ka duba, ga duk nazari in aka duba, an san cewa uba shi yake ɗauke da nauyin kowa. To sannan fa in aka ce uba an samu matsala, bai ba da goyon baya ga wasu abubuwa ba, bai ba da haɗin kai ba, to duk wasu abubuwa da aka tunanin wai su taho, duk fa banza ne. Waɗannan lissahi da kuke jin tana yi, duk suna iya zamowa banza. Saboda me? Saboda shi uba fa in bai kawo tashi gudunmuwa ba, gudunmuwan nan tashi ita ce za ta zama ginshiƙin duk komai da za biyowa baya. Saboda idan muka duba, shi uba shi yake hita a rana, hita da safe ko da dare ko da yaushe. Uba fa in yana talaka, musamman mu talakawa, ba mu da wani lokaci da za mu cewa wai muna da namu na kanmu na lokacin. Ko da yaushe kana nan kana wa iyalinka tanadi, da ita uwar da ita uban, kuɗin magani, kuɗin makaranta, baka da dare baka da rana na neman su. Saboda me? Saboda ka kare mutuncin wannan iyali naka. Saboda haka idan muka duba, Za mu ga cewa ai ita uwa zaune take a gida. Duk wannan tausayi da ta ji kalilan ne. Sannan ga magana a ce wai iyaye suna kore iyaye, waɗannan iyaye idan muka duba ko ga addinin Musulunci za mu ga cewa wannan bai ba, ba daidai ba ne ba. Ni a nawa, wai a ce uba ya kori ɗan shi, ko uwa tana iya kore ɗanta. Yadda ma uban ya kori ɗan shi, ko uwa tana iya kore ɗanta. Ya danganta da yanayi na zuciya. Cikin uwaye ana samun namiji mai ƙarfin zuciya, ana samun mace mai ƙarfin zuciya. Idan aka samu mace mai ƙarfin zuciya, so nawa iyaye mata suke kore iyayensu in suka gagare su? Ba su da adadi. Iyayen maza ma suna kore iyayensu. Saboda haka babu da wani hurumi da za a cewa wai shi ita uwa ta hi tausaya ma ɗa bisa ga uba. Uba wa da uwar da uban su yake tausayi, ba wai ɗa yake tausayi ba shi kaɗai. Kaddara shi zai je ya samo komai da komai ya kawo, sai ya kawo ma ta nuna mai cewa bai yi ba. Bai hana ya yi haƙuri gobe kuma ya je yana hwaɗi nan tashi nan, ba ta san inda ya je ba. Ya je ya nemo duk abin da zai je ya nemo.
Malam Bashar.
Ya zo ya kawo, mallam.
Zan dakatar da kai haka nan, malama.
To, ni dai a nawa gani duk wannan abin da yake faɗi ga gaskiya a zahirinta.
Na'am.
Saboda ni dai duk yadda uwa ta lalace, in dai uwa ta kirki ce kuma ta gari, iri yadda aka sani iyaye. Mu yanzu mu ne 'yan zamani, kuma iyayenmu gaskiya 'yan da ne. Ni ban taɓa ji ko a tarihi wadda wai uwa duk yadda yarinya ta lalace ba, a ce ta kore ta.
Na'am.
Yarinya ma yanzu haka tana ɗaukar ciki, amma saboda kar ta shiga cikin tashin hankali, saboda ta san uban bai yadda ba, wani sabon tashin hankali ma za a ɓoye mishi, za ta yi ta faɗi tashi duk yadda za a yi dai a dai yi, za ta ta faɗi saboda ta san ma jin shi uban ma wani babban tashin hankali ne. Sannan da yake batun cewa a yi fafutuka, fi sabilillahi ko mata suna iya ƙoƙarin su, saboda ma mace yanzu ana cikin gida, kai ka fita, idan baka dawo ba, ita ma fa za ta tashi tsaye. Yana yiwuwa za ta yi gatari aka ce za ta yi sirfa ko wani abu, saboda kafin ka dawo wataƙila fa yaran fa su fa yara ne, ba hankurin yunwa suke yi ba. So don haka ba, ba sababu, don haka ba lalle ba ne wai ta ce wai ta zanne jiran ka. Kenan da ana haka nan da kullum idan ka fita ma bayan saƙon guda za ka iya dawowa, saboda ka san yaranka suna cikin wani hali, saboda kai kana jin tausayin su. Amma fi sabilillahi uwa duk inda an ka ɗauko, sannan ko fannin karatu da kake cewa, ita ma uwa tana ba da tata gudunmuwa, saboda ko a fannin karatu uwa yana yiwuwa kina da ɗan zinaren ki ko wani abu wanda a saura baba bai samu ba, za ki yi ƙoƙari ki samu ko a je a sai suwa, saboda ki ga cewa yaron ki ko da bai cin, ko da bai hi kowa ba, to zai cimma mutane da yawa. So don haka kowa yana da tausayi, amma fi sabilillahi uwa mace ta fi tausayin yaranta.
To, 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 to.
Kana da ja.
To mallam, waɗanga maganganu da take tana shigowa cikin hurumin mu, mu maza. Saboda tana cewa
ai babu hurumi, taimakawa ne, mace ma tana taimakawa.
Saurara ki ji, kina shigowa cikin, saurara ki ji.
A'a, ina gaya maka ne Malam Bashir, kai da kake cewa namiji yana zuwa ya taya nemo. Ita ma fa mace fa tana iya ƙoƙarin cikin gida. Da ba ta iya ƙoƙarin cikin gida fa Malam Bashir, da fa
Wannan, saurara ki ji. Wannan ƙoƙari da
take yi, na fahimce ka, baka yarda cewa kila matan suna taimakawa ba akan tausayi.
Mallam, taimakon da suke yi cikin taimakon mu na suke yi, shi yasa nake so yanzu in kawo sharhi dangane da maganar.
Muna jin ka.
Abin da yasa nace taimakon da take yi, taimakon da suke yi cikin taimakon mu ne. Idan har aka samu cewa ni ban yadda ba da yin wasu abubuwa tun a fuskata, to wannan haƙi nawa ne, na wanda yake a kanki.
Eh, to amma saboda
ba ki da wata dama ka dawo ki jiwa, da ka ta ki jiwa.
Saboda haka ta ɗauke maka.
A'a, wannan ba hurumin ku ba ne ba. Wannan ba hurumin ku ba ne ba.
Okay, to sannan kai Malam Bashir kana matarka kar taimake ka.
kike magana, Saurara ki ji. Yanzu ga ke yanzu magana ga da kike yi, kina uwa yanzu idan kika je gida, wai kina da yara. Maganan wai magana da kike yi, ki yi surfa ko ki wani abu, wannan surutu dai kawai kike ma mutane. Amma wannan ni na
Gaskiya ita uwa ta gari babu abin da ba za ta iya ba akan mijinta kuma da yaranta.
Ai uba na gari ko shi yake.
Ina zuwa, Malam Bashir.
Eh, Malam.
Baka san da mata da yawa da suke wannan, suke ga surfa ko makamantansu, suna wasu sana'o'i na cikin gida, suna taimakawa iyali?
Wannan sosai.
Akwai kana ganin ba tausayi ba?
A'a, ba tausayi ba ne ba.
Menene to?
Tausayi ne. Amma wata ku sani, wannan tausayin bai isa ba. Mallam, saurara ka ji. Wannan tausayin bai isa wai ya kai a ce wai soyayyar uwa ta hi ta uba ba.
Baka san ko Zahirin gaskiya soyayya tana cikin tausayi ba.
saboda me? A'a, ko ne saurara ki ji.
Ai muddin kana tausayin mutum, kana son shi.
Saurara ki ji.
Wato ta faɗi wata magana, ina son ka samu abin da ka ce a kanta.
Akan me,
Ta ce Idan namiji ya fita gida, ya san halin ya bar hali, ya bar gidansa cikin wani hali, ita lokacin za ta yi ƙoƙari duk yadda za ta yi kamin ya dawo sai ga ya tare. Sai ta ce, ina zuwa, sai ta ce to misa shi namiji da ya san ya bar yaran cikin wani hali, ya in ya fi tausayi, ya in yana da tausayi, misa nan da nan bai yi ƙoƙari ya yi sauri ya dawo?
To bata zauna da waɗanda haka nan ba. Don in ta zauna da waɗanda a haka nan ba ta ma ɗauko ga magana. Saboda me? Saboda idan muka tsaya muka yi nazari, mu mun san yadda iyayenmu suke maza. Idan dai namiji kaga yana kwance, yana zaune hankali kwance a wuri, ana dariya da shi lafiya lafiya, to lalle ya riga ya kintsa gidan shi. Amma idan dai har, saurara ki jiwa, saurara ki jiwa, idan har bai kintsa gidan shi ba, to yanda ka san irin ɓeran nan da aka kama a katawa, haka yake jin kanshi, babu zama, babu tsayi, babu sauran wani kwanciyar hankali ga jikin shi kwata-kwata, bai da wata sakewa, sai ya je ya nemo wannan abin, kuma yana kama wannan abin babu wani abu da zai yi baya ya je ya kai shi gida. Saboda haka zancen wai Eh, malam.
Malam Bashir, ina zuwa. Malama, kin ji ya ce duk namijin da kika ga ya zauna hankali ne kwance, ya tanadi abin da yaran za su ci, amma kuma kin nuna ba kowane ba, to me yasa?
To shi ga nashi tunani kenan, saboda shi yana tunanin shi in shi ne zai iya yin haka. Ba kowane namiji yake da tunanin haka ba, saboda ma maza da yawa akwai su, sai kiga mutum yana da yaro 20 10, amma sai kiga ya adon ke da su, bai ma damu da su ba. Akwai su, sai kiga yaron shi ma yana ta watan gariri. To ya kamata ma a ce idan shi sana'a yake yi, yana da kyau ya ja 'ya'yan shi maza, ya nuna musu wannan sana'a, har in bai da ƙarfin wai ya sa su wannan na zamani, shi kuma ilimin Allah, shi yi ƙoƙari ya aza su bisa hanya su zanka zuwa. Bayan sun dawo sai shi yi ƙoƙari shi ɗora su akan hanyar sana'arsa.
To mafi
aksarin maza gaskiya, Malam Bashar, dakata, ba kowane namiji yake iya yin haka nan ba. Fi sabilillahi. Sannan ita uwa dai har wayo ina son ka.